أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa ta 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma kowa fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya muku dukkanin bukatunku, ya warware muku ilahirin matsalolinku. Allah ya tsare ku dukkanin wani abun ƙi a cikin rayuwarku. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar muku da zuriyarku. Idan ba a manta ba, a cikin wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, Talif Abil Hasan Ali Al-Maliki Ash-Shazali, a irin nawa safan za mu tashi ne akan safa ta 83, wato akan farkon fasali, inda shehi malamin yake cewa: faslun, rarrabewa insha Allah. Fara'idus salati, fasali da zai mana bayani akan abin da ya shafi farillan sallah. A larabce idan aka ce maka alfara'idu, ana nufin jam'i ne na alfaridatu. Idan aka ce maka alfarida, wato abu ne wanda yake wajibi, idan ka manta shi a cikin sallah, to lalle ne wannan sallar takan ba ta yi ba. Sai a kula da kyau game da abubuwan da za mu karanta a cikin wannan fasalin. Malam ya ce fara'idus salati, farillan sallah, 14, guda 14 ne. Farillan sallah guda nawa? Guda 14. Al'ula, na farko, takbiratul ihrami, kabbarar harama. Wannan kabbarar nan da ake buɗe sallah da ita bayan an yi iƙama, ba akan ɗaga hannaye biyu daidai da kunnuwa ko daidai da kafaɗu a ce Allahu Akbar. To faɗar Allahu Akbar ita ce farilla ga duk mutumin da ya manta kabbarar harama, to ko wannan sallar tasan ba ta ƙullu ba. Shi ya sa ma da yawa daga cikin mutane ba su da sallah. Za a ga mutum limami ya yi ruku'i, limami ya yi ruku'i ya zo da gudu. Wani ma kabbaran haraman bayan ya yi ruku'i yake yin ta. To, da kabbaran harama yinta da kuma tsayuwa domin yinta duka farilla ne. Saboda haka ya kai ɗan uwa mai sallah, in ka zo za ka yi sallah, ka nutsu, ka daidaita tsayuwarka, ka fuskanci alkibla, sannan sai ka ɗaukaka hannayenka sama daidai da kunnuwanka, sannan sai ka ce Allahu Akbar, shikenan. Shi ne malam ya ce al'ula, na farko, takbiratul ihrami, ita ce kabbarar harama, likulli musallin, ga kowane mai sallah, namiji ko mace, wani baya ɗaukewa wani. Ko da ma an haɗu za a yi jam'i tare da liman, wani bai ɗaukewa wani. Bayan limaminka ya ce Allahu Akbar, sai kai ma ka ce Allahu Akbar. Shi ne malam ya ce wa lafzuha, lafazinta cewa ake yi Allahu Akbar.
Yadda aka faɗa Allahu Akbar, Allah ne mafi girma, ba ma mai girma ba, mafi girma, min ghairi ishba'il ba'i, ba tare da an ja wannan ba'i din ba. Ba a cewa Allahu Akbar, ba a faɗin haka dan uwa, sai dai ka ce Allahu Akbar ba tare da an ja wannan ba'un ɗin ba. Wala yujzi'u ghairuha, wannan kalmar ba za ta isan masa ba shi mai sallah. Misali, daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai su al'azimu, akwai su alkaharu, akwai su alkudusu, akwai su alsabitu. Mutum ya ɗaga hannunsa sama ya ce Allahu al'azim ko Allahu al-kabir ko ya ce Allahu al-muta'al. Idan mutum ya faɗi haka, to waɗannan kalmomi duk ba za su isan masa ba, sai dai ya ce Allahu Akbar. Koyarwa daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce tahrimuha at-takbiru wa tahliluha assalamu. A duk lokacin da mutum ya zo ya ce Allahu Akbar, yanzu duk wani aiki ya haramta gare shi, sai dai ayyuka da suke cikin sallah, duk wani aiki ya haramta gare shi. To jama'a a kula, saboda ba a amfani da wata, wato da wata kalima ko in ce da wani suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala in ba kalma ta Allahu Akbar ɗin ba. Idan mutum ya buɗe sallarsa da cewa Allahu Al'azim, sallarsa ba ta kullu ba. Shine malam ya ce in kana yuhsinul arabiyyata, idan shi mai sallan ya kasance zai iya faɗar wannan kalmar da larabci. Amma man la yuhsinuha, amma ga mutumin da ba zai iya faɗar wannan kalmar da larabci ba, fakila wasu daga cikin maluma suka ce yadkhulu bin niyya, kawai zai shiga da niyyan cewa yayi kabbaran harama, dunal ajamiyya, amma banda baubauci. Da aka ce baubauci shine wato ma'ana ajami. Wakila wasu kuma malaman suka ce yadkhulu bi lughatihi, kawai zai shiga ne da yarensa, kawai ya faɗi, wato ya fassara wannan kalima ta Allahu Akbar ɗin da yarensa. Asaniyatu, na biyu, anniyatu, yin niyya. Jerin farilla daga cikin farillan sallah ta ce niyya. Yanzu idan mutum ya ce Allahu Akbar, ya yi farillai guda nawa? Ya yi farillai guda biyu. Furta kalman Allahu Akbar ɗin farilla ne, tsayuwa domin kabbaran harama farilla ne, sai kuma niyya. Niyya ita kuma mahallinta a zuci ake yin ta. Sannan kuma niyya a cikin kowane aikin addini, jama'a, wajibi ne. Kula da hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa innamal a'malu bin niyyati, a wata riwayar innamal a'malu bin niyyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Saboda haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce wato dukkan ayyuka da ake yi suna fatar da niyoyinsu ne. Saboda haka aiki yana kyautatuwa ne idan niyya ya kyautata. Aiki kuma yakan ɓaci idan niyyar mutum in ta ɓaci. To saboda haka jama'a a kula da niyya. Sannan kuma niyya a ina ake yin ta? Niyya ana yin ta ne da zuci, mahalluha alqalbu. Haka malamai ahli sunna suka faɗa, suka ce ba a taɓa rawaitowa ba daga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ko sahabbansa ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'una, wato cewa sun taɓa furta niyya da bakunansu, cewa mutum idan ya zo ya ce nawaitu ada'a fardi salati zuhuri arba'an Allahu akbar, ba a taɓa jin wani daga cikin sahabbai ya taɓa faɗan haka ba. Idan ka zo ka za ka yi sallan azahar, bayan ka daidaita tsayuwarka, Sai ka kudiri niyya a cikin zuciyarka cewa yanzu ka yi niyyan yin sallan azahar, ka yi niyyan yin sallan la'asar, haka ya wadatar, ba sai ka furta shi a bakinka cewa nawaitu ada'a fardi salati zuhuri ba, la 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 la, ba a yin wannan. A zuci za ka yi niyyarka. Shine malamai suka ce anniyatu mahalluha alqalbu, niyya mahallinta ina? Zuci. Farilla na biyu daga cikin farillan sallah anniyatu, shine yin niyya. Ka ji abin da malam yake cewa, bi an yaqsida bi qalbihi, shine mutum yayi kuduri daga cikin zuciyarsa ad-dukhula fi salati, shiga cikin sallah, al-mu'ayyanati, wato sallah wacce lokacinta ya ayyana a yanzu, wa yakunu qasduhu, wannan kudurin tasan ko niyyar tasan ta kasance muqarinan, tana kusantan, tana muqarana li lafzi takbiri, wato ga lafazi na kabbaran harama. Ma'ana kana kudura niyyan a cikin zuciyarka sai kuma kabbaran harama. Bayan ka tada sallah ko bayan an tada sallah, ga wanda yake zai yi sallah a cikin jam'i, bayan ladaninku ya tada sallah, shikenan limami ya ce Allahu akbar, kai kuma bayan faɗar Allahu akbar na liman sai ka kuduri niyya a cikin zuciyarka cewa za ka yi sallan me? Za ka yi sallan azahar, la'asar, magariba, shikenan sai ka furta da bakinka ka ce Allahu akbar, kana mai ɗaukaka hannayenka guda biyu kusa da kuma kunnuwanka ko kusa da kafaɗunka. Shine malam ya ce wala yalzamuhu at-ta'arrudu, yin wato bijirarwa, wala yalzamuhu at-ta'arrudu bin niyyati, wato bijiro da niyya bai zamanto wajibi gare shi ba. Fi niyyatihi, wala yalzamuhu at-ta'arrudu fi niyyatihi, wato bijirowa da niyya bai zamanto wajibi a gare shi ba, li adadin raka'ati, ga adadin raka'o'in da mutum zai yi. Wani sai ka ji shi yana cewa nawaitu ada a fardi salati zuhuri arba'an, yake yayi niyyar sallan azahar raka'a huɗu, wani hadda faɗan rana. To Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Saboda haka shi addini ba a yin sa da cewa ka gada. Duk mutumin da ya je koyi addini a gurin malamai, shi yake da wannan addinin. Addini ba a gadonsa, ga wanda ya koye shi shine mai addini. Shikenan sai malam ya ci gaba da bayani. Ko da yake lokaci yayi, saboda kurewar lokaci za mu takaita a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe na harce, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana ilahirin matsalolinmu, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da na zuriyarmu. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da na zuriyarmu. Ya Allah, ka warware mana ilahirin matsalolinmu. Masu neman addu'a gare mu maza da mata, Allah ka biya musu bukatunsu. Za mu sanya matsaya a nan. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.